Jawo muke cikin irin wannan matsala. Shi yasa nake jan kunne da jan hankali cewa ko da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya yi laifi, of course ya yi, tunda wasu ya saba musu ciki har da ni, amma kar mu kalli wannan mu binne shi gaba ɗaya, mu bar masa ƙofar da zai sha iska, saboda gobe ba a san me za ta haifar ba. Za ka iya zuwa mutanen kudu su fito maka da wani abu na siyasa wanda za su cutar da yankin mu, amma idan kana da irin Rabiu Musa Kwankwason wanda kusan shi kaɗai ya rage mana a North West, amma in ka ƙarshe yanzu a siyasance, waye rage maka wanda za ka zo ka kawo shi a matsayin abin nan ɗin garkuwar da zai tare maka matsaloli? Kuma
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kamar yadda na saba kullum, kira ne zan ci gaba da yi ga jagororinmu na jihar Kano a ɓangaren siyasa, musamman Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Malam Ibrahim Shekarau. Na ƙalubalance su a baya cewa rashin haɗin kansu ya jawo koma baya ga jihar Kano, kuma wannan koma bayan zai ci gaba da tafiya ne har zuwa ga na baya matuƙar ba a yi wa tufkar hanci ba. Na ba da misalai da dama a baya na abubuwan da suka faru cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taso a wannan jikon da yanzu shi ake magana a matsayin mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, amma gilli da faifan bidiyo da aka rinka yi, muka rinka cutar da kanmu, ya jawo ba a samu wannan damar ba. Haka shi ma Malam Ibrahim Shekarau ya taso da kima da daraja lokacin da yake gwamna a jihar Kano, tarayyar Najeriya ta aminta da shi, amma daga cikin gida waɗannan jagorori suka taɗe shi, shi ma bai samu wannan damar ba. Haka shi ma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ma ya samu dama ta ya zama shugaban ƙasa, amma shi ma wannan dalilan suka jawo matsala. Na sake ba da misali kwana-kwanan nan cewa Kawu Sumaila, lokutan da yake ɗan majalisar tarayya, group ne da su na su shida suke, amma a cikin mutum shidan nan guda biyar duka sun zama gwamnoni a jihohinsu, tunda nan babu muguntar siyasa. In ka kalli Abdulaziz Yari, ya shekara 8 a jihar Zamfara yana gwamna, har ya ma gama ya sauka. In ka kalli Aminu Waziri Tambuwal, ya shekara 8 a Sokoto, ya yi ya gama. In ka kalli Emeka a Imo, shi ma ya yi ya gama gwamnan nan. Idan ka kalli Matawallen Muradin, ya yi gwamna a Zamfara ya gama, yau shine ministan tsaro. Amma Kawu Sumaila, inda aka rinka taɗe shi a harkar ma zama sanatan, to banda Allah ya kaddara ya haɗu da wanda yake ƙaunarsa, ya yi sila ya mai da shi sanatan, wanda yau dalilin zamansa sanata gashi airport ɗinmu ta jihar Kano da aka saida, yau Allah ya kaddara ya kai ƙuduri an dawo da wannan airport ɗin. To idan akwai gilli irin wannan, ta ina za a ci gaba da samun damammaki irin haka? Alhassan Ado Doguwa ba jimawa ya zama ɗan majalisar tarayya, wanda a tsarin da aka yi Northwest ita za ta ba da speaker, kuma jihar Kano za a turo speaker nan. Shi ma daga Kano aka yi mai bita da ƙulli, aka karya, aka hana wannan damar. Sanata Barau Jibrin, deputy senate president da yake yi a yanzu, duk duniya ta yarda, sanatocin Najeriya gaba ɗaya sun aminta Barau Jibrin suke da muradi ya zama musu shugaba, amma ya rasa gata. Ina sarakunanmu a jihar Kano? Ina attajiranmu? Ina tsofaffin gwamnanmu Rabiu Musa Kwankwaso, Ganduje, Malam Shekarau? Me suka yi na tattara malaman addini su je gaban Tinubu su gaya mata cewa ba su yadda ba, ɗansu na jihar Kano ake so ya zama shugaban majalisa? Idan ya ƙi kuma su yi barazana da ƙuri'un da muke da su sama da miliyan 2 cewa in an hana mu ma akwai ranar ƙin dillanci. Ba su yi ba. Me kake nema da kake so jihar ka ta ci gaba? Kuma uwa uba shi kansa Rabiu Musa Kwankwason a baya da shi Obasanjo ya yi amfani aka karya Gali na Abba. Gali na Abban nan ya zama speaker daga dawowar demokaradiyya, ɗan jihar Kano ne, kowa yana jin amansa, amma saboda saɓani da ya samu da Obasanjo aka yi amfani da Kwankwaso aka karya Gali na Abba. Su ma suka yi amfani da damarsu na ramuwar gayya suka karya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bai koma gwamna a karo na biyu ba, wanda da ya koma da tuni ya yi shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya ya ma manta, maimakon Umaru Musa Yar'adua da shi Obasanjo zai ba wannan damar. To wannan gillin da hassada da mugunta da muke da shi a siyasar jihar Kano ya kamata a kawo ƙarshen ta.
Wai lokacin da kuna gwamnati a Kano, Wani zai ce me kuka yi wajen ganin an samu haɗin kai tsakanin waɗannan jagorori?
Mun yi. Na farko, ai kowa ya ga lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita shi ita fi gidan Kwankwaso. Wannan alama ce ta nuna cewa ana da miƙa hannu don a zo a gudu tare a tsira tare. Amma daga baya abubuwa suka sake lalacewa. Kowa ya ga yadda muka yi hoɓɓasa. Ina cikin mutane na farko da muka fara ƙirƙira lokacin ina tare da Malam Ibrahim Shekarau, muka ƙirƙiri Kwankwasiya Shekariya, duk don a samu jituwa, don shugabanninmu su ɗinke, saboda a ba da dama na matasanmu su samu damammaki, saɓanin abubuwan da muke gani a yanzu. In ka kalli mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, dabarun da irin yi ya kamo wancan, ya ɗauko Lai Muhammad daga Kwara ya mai da shi abin da ya zama, ya ɗauko wannan mutumin Femi, ka duba yadda ya zama, sai da Femi ya zama speaker a tarayyar Najeriya. Ya ɗauko Osinbajo, sai da Osinbajo ya zama vice president a tarayyar Najeriya. Uwa uba wanda yake dogarinsa a bayansa ike mai ADC lokacin yana gwamna, ya raine shi har sai da ya zama yau shine shugaban 'yan sanda a tarayyar Najeriya. Wannan matakan ibi itaka ya zama bukatarsa, ibiya ya zama shugaban ƙasa. In kai mugunta, kai ma kanka za ta ƙare.
Yanzu wace ƙungiya ka ɗauko kenan?
Ni ban da wata ƙungiya, amma dai ina fata a tashi al'umma su tashi daga bacci, musamman mu daga jihar Kano. Ƙuri'un da Allah ya bamu na baiwar yawan ƙuri'un nan miliyan 2 kar su zama aikin kawai. Idan a kudancin Najeriya ne, sai an yi condition da duk wanda zai zama shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya cewa meye za ka ba wa jihar Kano, muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza, muna buƙatar, sai an yi a rubuce sannan za a yarda ƙuri'un nan su ta. Amma mun zo kawai ga mun zama taron tsintsiya ba shara.
An ce ita jam'iyyar taku ta APC, duk da hidimar da kuka yi, gashi an ba ku wai ƙananan ministoci guda biyu. Wasu na ganin kamar wai an yi kashin dankali ne.
To duka ai ta dawo da maganar da nake faɗa, duk da cewa mun rabauta da shugaban jam'iyya na ƙasa, wanda a tsarin shugaban jam'iyya ba a zone ɗinmu yake a North West ba. Kuma idan da an kalli abubuwan da nake faɗa, ai jihar Kano ta fi ƙarfin ai mata haka, amma rashin haɗin kan namu i jawo muke cikin irin wannan matsala. Shi yasa nake jan kunne da jan hankali cewa ko da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya yi laifi, of course ya yi, tunda wasu ya saba musu ciki har da ni, amma kar mu kalli wannan mu binne shi gaba ɗaya, mu bar masa ƙofar da zai sha iska, saboda gobe ba a san me za ta haifar ba. Za ka iya zuwa mutanen kudu su fito maka da wani abu na siyasa wanda za su cutar da yankin mu, amma idan kana da irin Rabiu Musa Kwankwason, wanda kusan shi kaɗai ya rage mana a North West, wanda in ka kawo shi, shi yake da buƙatar takarar shugaban ƙasa, Kano za ta karɓa, Jigawa ta karɓa, Katsina ta karɓa, haka dukkan arewacin Najeriya za su karɓa. Amma in ka ƙarshe yanzu a siyasance, waye rage maka wanda za ka zo ka kawo shi a matsayin garkuwar da zai tare maka matsaloli? Kuma kamar yadda nake faɗa, yawan kujerun da kuke samu a jiha ita yake hana a cutar da jihar. Yau in muna da tsofaffin shugabannin ƙasa na farar hula a jihar Kano, in muna da vice president, idan muna da senate president, ko da tsofaffi ne, za a kalli idon wa'annan, wani abin da za a yi a cutar da jihar ka ba za a yi ba. Amma ka kalli saboda rashin haɗin kanmu, duka wa'annan abubuwan mun rasa. Shugabannin ƙasa biyu muka yi na soja, duka akan mulki aka kashe su. Me dalili? Ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina.